بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu a satin baya mun karanta ma ja'a fi zimmatillah wa zimmati rasulihi, abin da ya zo game da alƙawalin Allah da alƙawalin manzonsa. Muka ce a karatun na baya, kowane mutum tsakanin shi da Allah da kwai alƙawalin zai bauta masa shi kaɗai, ba zai yi masa abokin tarayya da komai ba tun ma kafin a kawo shi duniya. Wanda ya cika wannan alƙawali babu shakka zai samu rahamar Allah. Wanda ya saba wannan alƙawali Allah ba zai ba shi aljanna ba. Don haka mu ƙara ƙoƙari da himma da dagewa don ganin mun cika alƙawali da yake tsakaninmu da Allah na bautansa shi kaɗai, ba za a yi masa abokin tarayya da komai ba. Tare da samun cikakken biyayya ga manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inda muke ɗorawa a yau sabon babi ne, babun la yushfa'u billahi ala khalqihi. Ba a nema ma Allah ceto a gun bayinsa. Ba a neman wani a ce ya yi belin Allah ko ya ceto Allah daga wani halin da yake ciki mummuna. Ba a yin haka. An Jabir bin Mut'im radiyallahu anhu qala: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، نهكت الأنفس وجاع الإيال وهلكت الأموال، فاستفتنا ربك فإنا نستشفع بالله عليك وبك على الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، سبحان الله. فما زال يسبح حتى عرف ذلك في وجوه أصحابه. ثم قال: ويحك، أتدري ما الله؟ إن شأن الله أعظم من ذلك، إنه لا يستشفع بالله على أحد. وذكر الحديث، رواه أبو داود. An karɓo wannan hadisi daga Jabir bin Mut'im, yardan Allah su tabbata a gare shi, ya ce, wani ba ƙauye ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, rawuka sun halaka, iyalai sun shiga yunwa, dukiyoyi sun halaka, ka roƙa mana Ubangiji ya yi mana ruwan sama. Lallai mu muna neman ceto ka a wajen Allah, ma'ana ya karɓi addu'arka, kuma muna neman ceto Allah a wajenka. Sai manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallah, subhanallah, yana ta maimaitawa. Bai gushe ba yana ta maimaita wannan tasbihin har aka gane a fuskan sahabbansa cewa manzo bai ji daɗin maganar mutumin nan ba. Sannan sai manzo ya ce, kai canka, ka kuwa san menene Allah? Sha'anin Allah ya fi haka girma. Lallai yadda lamarin yake, ba a nema ma Allah ceto a wajen wani kowane ne shi. Tayyib. Wannan hadisin da wannan fuskan wadda malam ya rawaito ko ya kawo hadisin, hadisin bai fi yawan bayani kamar wata ruwayar ba. A cikin wata ruwayar an yi bayanin ya ɗan fi haka yawa.
Domin cewa ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin ya ce da shi, ya Rasulallah, juhidatil anfus, rayuka sun shiga wahala, wa ba'atul iyal, iyalai sun tozarta, wa nuhikatil amwal, dukiyoyi sun halaka, wa halakatil an'am, dabbobin ni'ima sun halaka. Ka nema mana ruwan sama a gun Ubangijinka. Lallai mu muna nema maka ceto a gun Allah, kuma muna nema ma Allah ceto a wajenka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai canka, ka kuwa san me kake faɗi? Manzo ya yi ta yin tasbihi, subhanallah, subhanallah, bai gushe ba yana ta maimaitawa har an gane damuwan wannan a fuskan sahabbansa. Sun maƙal, sannan manzo ya ce, wai kai canka, innahu la yastashfu billahi ala ahadin min khalqihi. Lallai yadda lamar yake, ba a nema ma Allah ceto a wajen wani mutum daga halittunsa ko wani halitta daga cikin halittunsa. Sha'anullahi a'zam min zalik, sha'anin Allah ya fi haka. Kai tonka, ka kuwa san menene Allah? Lallai al'arshi akan sammai suke, samman na Allah ne. Manzo ya kwatanta ya ce al'arshi akan sammai suke, to samman haka, wani akan wani, wani akan wani, har sama guda bakwai. Waƙal kuma manzo ya ce bi asbuhi da yatsunsa misal qubba alaihi, ya ce to al'arshin Allah kuma yana kan saman sama bakwai. Bayan ya ce sammai bakwai haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ya ce to al'arshin Allah kuma yana saman sammai bakwai. To wannan wanda yake da wannan matsayin ai ba abun wasa ba ne. Tayyib. Wa innahu la yaqu bihi adidun, kuma lallai shi al'arshin Allah duk da girman nan nashi yana shan wahalan nauyin Allah a kan shi, kamar yadda dabba ke shan wahalan wanda yake saman. Idan misali a ce doki, wani mutum mai nauyi ƙato ya hau bayan dokin, ai dokin zai ji alamun wahalan nauyin ɗaukan mutum. Akwai mutumin da girman shi ya yi yawa yadda da zai zauna a bayan jaki, jakin zai faɗi, ba zai iya ɗaukan shi. To shi Allah mai girma da ɗaukaka yana kan al'arshi, al'arshin yana jin nauyin Allah a saman. Allah ya sa an fahimce ni. Masu jahilcin da suke ganin cewa ba za a sifanta Allah da sifofin nan ba, ba su iya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sun iya karantawa ba za su faɗi ba, saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna riƙa bayyana irin waɗannan. Za su faɗi cewa Allah ta'ala yana da hannu, to su kuma ba su iya karanta irin wannan ba, shi yasa sai su sa jahilci su yi musu. Allah ya sa an fahimce ni. Wa bai kamata mutum ya riƙa musun abin da bai sani ba. Tayyib. Al-Hafiz Zahabi ya ce wannan hadisin Abu Dawud ne ya rawaito shi da isnadi mai kyau, yayin da yake raddi akan 'yan ɗariƙan Jahmiya daga hadisin Muhammad bin Ishaq bin Yasar. Ɗariƙan Jahmiya wasu ɗariƙa ne mabiya wani mutum da ake kira Jahm bin Safwan. Shi Jahm bin Safwan yana da ɗariƙansa wanda yake bi da mutanen da suke masa biyayya, wanda ɗariƙan ya ƙi amincewa da a ce Allah mai girma da ɗaukaka yana da sauran abubuwa tare da shi kamar yadda mu muke da shi. Sai dai abin da suka jahilta, kamar yadda na yi bayani a baya, idan mun ce Allah yana da hannu, saboda Allah ne ya ce yana da shi, saboda manzonsa ya ce yana da shi. Idan mun ce Allah yana ji yana gani, Allah ne ya ce yana ji yana gani yana magana. To amma a nan mu muna magana, muna da ji da gani, kuma muna da hannu. Amma kana nufin zai yi a ce hannunmu da na Allah iri ɗaya? Ba za su zamo iri ɗaya ba. Kamar in ce da hannunka da na kare iri ɗaya ne?
Ba iri ɗaya ba ne, amma kuma na karen ma ai hannu ne. Kenan a nan cewa Allah yana da hannu ba yana nufin ana sifanta Allah da mutum ba ne, ko ana daidaita Allah da shi, sai dai tun da shi ya ce yana da shi, ya ce bal ya dahu mabsutatan. A'a, hannuwansa biyu yalwace suke, yunfiqu bihi ma kayfa yasha, da su yana ciyarwa yanda ya so. Shi kuma ɗan jayayya sai ya ce da kai ba ana nufin hannu ba ne, ana nufin yana da bayarwa ne. A bayyane duk wanda muka ce yana bayarwa, a zahiri ana fahimta yana bayarwa da hannu ne ta hanyar miƙawa. Kuma dai komai yadda za ka iya fassara larabci, Allah da annabi sun fi ka iyawa. To kuma su sun faɗi cewa hannu, kuma manzo ya bayyana da shi a ma'anar hannu. A gefe na biyu, kana nufin Allah ya rasa me zai iya faɗa a gane manufarsa bayarwa ne ba tare da ya kira hannu ba, kuma sai ya kira hannu saboda shi ne kawai zai iya faɗi? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Allah ya sa mu gane. Magana sai la yustahqu billahi ala ahadin min khalqi, ceto a gunsa suke, babu mai hana abin da Allah ya bayar, kuma babu mai iya bayar da abin da Allah ya hana. Babu wanda ke iya yin martani da hukuncin Allah. Abin da Allah ya so shi yake faruwa. Allah bai kasance wani abu zai iya gajiyar da shi ba cikin sammai ko kuma a cikin ƙasai. Lallai shi Allah ya kasance masani ne kuma mai iko ne akan dukkan komai. Yanda lamarin Allah yake shine a duk lokacin da yake son faruwan wani abu sai ya ce ma abun kasance, sai abun ya ta kasancewa. Halittu dukkansu da abin da suke mallaka a hannun Allah yake, Allah ne ke sarrafa abin da su gaba ɗayan da yake so. Allah shine wanda yake ceton mai ceto zuwa gare shi. Saboda wannan ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamata mu wannan baƙauyen lokacin da ya ce kuma suna nema ma Allah ceto a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo ya nuna masa girman abin da ya faɗi cewa lallai lamarin Allah ba haka ba ne. Domin faɗin wannan irin maganan baya dacewa a danganta shi da mahalicci ƙwaya ɗaya mai tsarki da ɗaukaka. Bisa godiyan Allah ta'ala ne abubuwa suke faruwa. In Allah ya so shi ne abu sai ya faru, in bai so ba baya faruwa. Tunda kuwa Allah ya kai wannan matsayin, to ba yadda za a yi a ce ana nema masu wani abu wa domin shi ne mamallakin duka abubuwa. Allah ya sa mun fahimci wannan. Ya zo cikin hadisi da ke cikin wannan hadisin inda za a iya fahimtar cewa lallai Allah mai girma da ɗaukaka yana saman sama ta bakwai. Saɓanin maganan masu jahilcin da suke cewa Allah yana ko'ina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin wannan hadisin cewa al'arshin Allah yana saman samman Allah ne, samman Allah kuma kowa ya san suna sama ne. Allah ya sa mun fahimci. Kuma ina da fahimtar shi mutumin da shi ma yake cewa Allah yana ko'inan yana faɗi ne kawai, shi ma ya san Allah ba yana ko'ina ba ne. Ya san ilimin Allah ne ke ko'ina, amma ya san Allah yana sama. Saboda shi da kanshi ma in ya zo yin addu'a yana ɗaga hannu a sama. Allah ya sa mun fahimta. Kuma zai fuskanci alƙibla. Idan gaskiya ne a wajen shi Allah yana ko'ina, to ya sa hannu a ƙasa ya roƙi Allah, kada ya sa. Idan kuwa baya yin haka, to ya yarda Allah ta'ala yana saman sama ta bakwai ne. A ko'ina akwai iliminsa. Cikin wannan hadisin har yanzu akwai fassarar ma'anan daidaiton Allah, shine ɗaukakansa akan al'arshinsa. Kamar yadda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da shugabannin malaman musulunci suka fassara, saɓanin maɓarnata da ‘yan ɗariƙan jahamiyya da mutazila da duk wanda ya karɓi ilimi daga gare su, kamar masu ɗariƙan ash'ariya da masu kama da su, daga cikin waɗanda suka yi shishige cikin sunayen Allah da sifofinsa, suka juya su daga ainihin ma'anansu wanda Allah ta'ala ya sanya a riƙa fahimtansa da su ta wannan hanyar wajen tabbatar da sifofin Allah ta'ala waɗanda suke nuni a kansu, Wanda su suke nuna cikan Allah ta'ala da ɗaukakansa da kwarjininsa da fifikonsa akan dukkan halittu, kamar yadda magabata ingantattu da shugabannin musulunci suke kai, da duk wanda ya biyayya a irin hanyarsu, wanda ya riko da sunna. Lallai su suna tabbatar da irin abin da Allah ta'ala ya tabbatar ma kansa da shi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar maka Allah da shi daga sifofin cikan Allah, bisa abin da yake dacewa da ɗaukakan Allah da kwarjininsa da girmansa, tabbatarwa ba tare da kwatantawa ba, tsarkakewa ba tare da ɓannatawa ba. Al'allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗi cikin littafin da ake kira Miftahu Darus Sa'ada, bayan ya yi bayani da ya gabata. Cikin abin da ake bawa zai iya sanin kansa tsakaninsa da Ubangiji da yanda zai san Ubangijinsa. Ya yi bayanin abin da zai nuna manya-manyan ƙudurorin Allah. Bayan wannan sai ya ce, wasani na biyu, an yi jawiza haza, bawan Allah ya wuce wannan matsayin, ilan nazar bil basira al batina, ya yi duba da basira na ɓoye. Akwai gani na bayyane yadda ina kallon ka, akwai kuma gani na ɓoye. Domin yau zai iya yiwa kai ta tunani, kana tunanin wani, kana kamar kaga kana magana da wani, ko kuma kana iya kallon wani, amma a gaskiya wani ba shi nan, amma yana zuwa tunanin ka wannan kowa yana yi. Allah ya sa an fahimce ni. Sai Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce, kuma mutum zai wuce wancan matsayin sai ya kai matsayin da zai yi amfani da basiransa na ɓoye, inda za a buɗe masa ƙofofin sama, fa ya julu fi aqtariha, inda zai je ya zagaya cikin sassanin sama, malakutiha, da mamallakan Allah da ke sama, wa bayana mala'ikatiha, ya zamo yana zagayawa da tunaninsa tsakanin mala'ikun Allah da suke sama. Thumma yuftahu lahu baban ba'da babin, sannan a riƙa buɗe masa kofan sama bayan wata kofan sama, hatta yantahi bihi sayrul qalb, har tafiyan zuciya, tunanin zuciyar shi ya kai shi ila arshir Rahman, ila arshir Rahman, har zuwa inda al'arshin Allah mai rahama yake. Fa yanzuru si'atahu, zai kalla a tunaninsa yalwan girman al'arshin Allah, wa azamatihi, da girmansa, wa jalalihi, da kwarjininsa, wa majdihi, da girmansa har yanzu ko darajarsa, wa raf'atihi, da ɗaukakansa. Wa yara as-samawati sab'a, a tunanin nan mutum zai ga samai guda bakwai, wal ardina sab'a, da ƙasai guda bakwai, bin nisba ilaihi, ya kwatanta da shi kanshi ya gani, ka hilkatin mulqatun, ai kaman dan zare ne da za a jefa, bi ardi falatin, a wuri mai faɗi ko wani ƙasa mai faɗi. Wa yara mala'ika hafina min hawli al'arsh, zai kalli mala'iku a tunani cewa ga su suna gewaye da gefe gefen al'arshin Allah. Lahum rajalun, suna da motsi da yake yi, min tasbih, ko bi tasbih, na tasbihi da suke yi, wa tahmid, da godiya ga Allah, wa taqdis, da tsarkake Allah, wa takbir, da kabbara, girmama Allah. Wal amru yanzu, zai ga al'amura ko umarnin Allah suna saukowa, min fawqihi, ta samansa, bi tadabiril mamalik, yanda yake sarrafa abubuwan da ake mallaka, wa junud, da sojojin Allah ko rundunan Allah, allati la ya'lamuha illa rabbuha, wanda babu wanda ya san adadin su sai shi ubangijin su, wa malikuwa, mamallakin su. Fa yanzu al'amr, mutumin a tunani zai riƙa gani yadda al'amura ko umarnin Allah suke saukowa, bi yayi qaumin, na rayar da wasu jama'a, wa imatati akharin, da kashe wasu jama'an, wa izazi qaumin, da ƙarfafa wasu jama'an, wa izlali akharin, da ƙasƙantar da wasu, wa is'adi qaumin, da sanya sa'ada ko ba da sa'ada ga wasu jama'an, wa shaqawati akharin, da kuma rashin arziki ga wasu, wa insha'i mulkin, da wato sabon ko ƙirƙiro mulki, wa salabu mulkin, da ƙwace mulki daga hannun Wasu wa tawilu ni'matin, da juyar da ni'iman Allah, min muhallin ila muhallin, daga wani wuri zuwa wani wuri, wa qada'ul hajat, da kuma biyan bukatu, ala ikhtilafiha, tare da bambancin su, wa tabayanuha, da nisantan su, wa kasaratuha, da yawan su, min jabar kasirin, na tsara wanda ya karye, wato dora wanda ya samu kasala ko karyewa, wa gina'i faqirin, da wadata matalauci, wa shifa'i maridin, da warkar da mara lafiya, wa tadwir karbin, da yaye bakin ciki, wa maghfiratu dhanbin, da gafarta zunubi, wa kashfu durrin, da yaye cuta, wa nasrul mazlum, da kuma taimakon wanda aka zalunta, wa hidayati hayaran, da shiryar da ɗimautacce, wa ta'alimi jahilin, da koyar ko ilmantar da jahili, wa raddu atikin, da dawo da bawon da ya gudu, wa amana khaifin, da ba da aminci ga wanda yake cikin tsoro, wa hidayatu mustajirin, da kuma ba da kariya ga wanda ke neman a bashi kariya, wa madadin li da'ifin, da taimaka ma mai rauni, wa igasatin limalhufin, har yanzu da agazawa ga mutumin da yake da rauni, wa i'anatin li ajizin, da taimaka ma wanda ya gajiya, wa intiqamin min zalim, da kuma ɗaukan mataki, ɗaukan fansa akan azzalimi, wa kafil adwanin, da kuma kame adawa mai adawa. Fahiya marasimun da'iratun, wannan zane ne ko tsari ne da ke gewayawa, bayan al'adl, tsakanin adalci, wal fadl, da falalan Allah, wal hikima, da hikima, wa rahama, da kuma jin kai. Tunfazu, ana zartar da su, bi aqtaril awalim, a sasannin duniya ko ta ina. La yashghiluhu sam'u shay'in minha, sauraron wani abu daga cikin damuwan mutane bai shigar da Allah, an san ghairihi, daga jin maganan wani. Wala taghlibuhu kasratu masail, yawan roƙo bai sa Allah ya galadi ya kuskure, wal hawa'ij, da kuma bukatun masu buƙata, alaktilafiya, har da bambancin su, wata bayan da kuma nesantan su, wata hadi wakati, da kuma yin su a lokaci ɗaya. Wala ya tabarramu bil ilhahil mulhin, Allah ta'ala baya ɗiba wucewa ko ya warware na wani saboda nacin masu naci, baya sa ya ba da abu. Wala tanqasu zarratun, ko gwagwaron ƙwayan zarra ba ta tawaya, kaza'in hi, cikin taskokin Allah. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta bisa cancanta sai Allah. Al-azizul Hakim, Allah ne buwayayye mai hikima. Malam ya ce fahina izin, to a yayin nan, ya ƙumul qalbu, zuciya sai ya tsaye, bayna yadayyar Rahman, a gaban Allah mai rahama, mutlaqan li haibatihi, ya sunkuyar da kansa a ƙasa saboda kwarjinin Allah, khashi'an li azamatihi, yana cikin tsoro saboda girman Allah, an li izzatihi, yana gogayya da buwayen Allah. Fa yasjudu bayna yaday malik, sai yayi sujada a gaban sarkin nan, alhaqqul bin, na gaskiya mabayyani. Sajadatan, sujada ne bai yi, la yarfa ra'sahu, inda ba zai iya ɗauko kansa ba na daga gare ta, ila yawmil mazid, zuwa ranar da za a yi masa ƙari ko sujadan zai ƙaru. Fa hadha safarul qalb, malam ya ce to wannan tafiya ne na zuciya, wa huwa fi watanihi, alhalin mutum yana ƙasansa, wa darihi, yana gidansa, wa muhalli mulkihi, yana wajen mulkinsa. Wa hadha min a'zam ayatillah, wannan yana daga mafi girman ayoyin Allah, wa ajaib sun'ihi, da abubuwan mamaki na aikin Allah. Fa ya lahu min safar, ya abun mamaki da irin wannan tafiyan, ma abrakahu, wani irin albarka ne Allah ya sa masa haka, wa arwahahu, wani irin hutu ne Allah ya sa a cikin sa haka, wa azama samaratihi, da mafi girman amfaninsa, wa rabihi, da ribansa, wa ajalli manfa'atihi, da daraja ko ɗaukakan amfaninsa, wa hasan aqibatihi, da kyakkyawan ƙarshensa. Safarun huwa hayatul arwah, wannan tafiya ne wanda shi ne wanda yake zamowa rayuwar rayuka, wa miftahu sa'ada, shine mabudin samun dace, wa ganimatul uqul, shine ganiman hankula, wal albab, da tunani.
La ka safar ladhi min azab, wannan tafiyan ba kamar tafiyan da za a ce shi yankin azaba ba ne. Inta kalamu rahimahullah, nan ne magana Ibnu Qayyim rahimahullah ta'ala ya kare. Amma idan an ce al-istishfa bir rasul sallallahu alaihi wasallam, mutum ya nemi ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hayati, lokacin da yake raye, wal muradu bihi, abin nufi da shi shine istijlabi du'a'ihi, a jawo addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaysa khassan bihi sallallahu alaihi wasallam, ka nemi addu'an wani mutum kuma, wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne za a nemi addu'arsa ba. Tunda dai ko ba komai yanzu baya nan, balle ka je ka ce ya Rasulullah a roƙa mun Allah na da mun kaza. Ko ba ruwan sama mu je mu ce manzon Allah ka roƙi Allah mana ruwan sama, tunda ya bar duniya ba zai yi mu je mu gaishe mu ce yayi haka ba. Allah ya sa an fahimce ni. Abin da zai faru, ko ni yadda ka kai da bid'anka, in za a je roƙon ruwan sama, wani malami ne a garin ku za a ce ya wuce gaba ya yi limanci a roƙi Allah ruwan. Shi malamin annabi ne? Ba annabi ba ne. Wannan a bayyane yake cewa kenan idan misali an shiga damuwa, kowa ma wanda ya dace, in ana tunanin mutumin kirki ne da Allah zai karɓi addu'ansa, za a iya zuwa wajen shi a buƙaci ya taya mutum addu'a. Shi yasa malam ya ce wa laysa khassan bi rasulullah bi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ba, bal kullu hayyin, dukkan rayayye, salihun, kuma nagartaccen mutum, yurja an yi tajaba lahu, wanda ake tsammanin da Allah zai karɓi addu'ansa ko za a karɓi addu'ansa, bala ba sa, to babu laifi an yi talaba minhu, a nemi addu'a daga gare shi, an yad'uwa lisa'il, yayi ma wanda yake da damuwa addu'a, bil matalib al khassa, da wasu abubuwa na musamman da ake nema, aw amma, ko kuma wanda ya shafi mutane gaba ɗaya. Ya zamanto ni kaɗai ina da damuwa na, in je in ce malam taya ni addu'a, ko yanzu kaman kai in ce bawan Allah wani Allah ka taya ni addu'a, ina da damuwan kaza, ba laifi ba ne. Allah ya sa an fahimce ni. Haka nan kuma idan addu'a ta zama misali a ce mutane sun shiga bala'i, ana wahalan abinci, yunwa ko bala'i ya game mutane, a nan ba laifi ne a samu malamin kirki, malam ga yanayin da duniyar nan mun faɗi a ciki yanzu, kai mana addu'a Allah ya yaye mana wannan bala'in, wannan ba laifi ba ne. Kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam Umar, kama yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Umar ibn Khattab lamma arada an ya'tamira, lokacin da yake son yi umara min Madina, daga Madina ya je Makka umara, sai manzo ya ce la tansana ya ukhayya min salih du'a'i, kar ka manta da mu dan uwa cikin kyawawan addu'o'inka. Babu ko tantama cewa manzon Allah ya bi Umar, amma duk da haka manzon Allah ya ce ma Umar kar ya manta da shi cikin addu'a, shi ma ya yi masa addu'a mai kyau. A nan in ka gane wannan, to ka faɗi mu wane ne ya fi ƙarfin a ce mutane ‘yan uwansa musulmi sun masa addu'a? Idan haka ne bai fi ƙarfin haka ba, to a wani matsayi yake da tun daga Najeriya za ka tashi ka je har wani ƙasa gun wani mutum gawa, kuma kana cewa shi ya biya maka buƙata, kana neman shi ya sa Allah ya maka kaza, a matsayin sa nawa? Ba wanda ke da wannan matsayin, kowane ne shi. Tayyib. Malam ya ce amma mutumin da ya riga ya mutu, fa inna ma yushra'u fi haqqihi addu'a lahu, abin sani an shar'anta a haƙƙinsa a yi masa addu'a ne, ba a roƙe shi biyan buƙata ba. La'akarin a nan shine shi ne yake bukatan a mishi addu'a, ba kai ne kake bukatan ya maka addu'a ba. Kai za ka iya sallah, za ka iya azumi, za ka iya magana, za ka ce Allah ai kaza, shi ba zai iya ba. To a nan ai kai ne ya kamata kai masa addu'a kenan, ba shi ka roƙe shi ya biya maka buƙata ba. Tayyib, malam ya ce fa inna ma yushra'u fi haqqihi, abin sani an shar'anta a haƙƙinsa addu'a lahu ala janazatihi, a yi masa addu'a lokacin da ya zama gawa, ana masa sallan gawa, wa ala kabri, ko ya shiga kabari an sa shi a kabari, to a tsaya akan kabarin a masa addu'a. Wa fi ghairi zalika, haka nan cikin wani wannan.
Wa hadha huwa alladhi yushra'u fi haqqil mayyit, wannan shine abin da aka shar'anta a haƙƙin wanda ya riga ya mutu. Wa amma du'ahu, amma a nemi addu'ansa, falam yushra, ba a shar'anta wannan ba. Bal qaddal kitabu wa sunna, a'a, alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni alan nahyi anhu, cewa ana hanawa kar ayi wannan. Wal wa'id alaihi, da alƙawalin azaba ga wanda yake yi, kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, ko gwargwadon hular dabino ba sa mallaka. In tad'uhum, idan ma kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ci addu'an ku. In mutum ya mutu ka kira shi zai ji? Walau sami'u mastajabu lakum, Allah ya ce kuma ko sun ji ma ba za su amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama kuma, yakfuru bi shirkikum, za su kafirce ma wannan shirkan da kuka yi. Kaga a nan Alqur'ani ya kira wanda ya kira wanda ya mutu cewa yana shirka. Kenan idan misali ka yi tuƙi ka kira Inyas, ka yi shirka. Idan ka fita za ka je neman arziki, ka je wajen hoton Inyas da aka yi a wani wuri, ka roƙe shi ya taimake ka, ka yi shirka. Haka Allah ya faɗi, Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar lahira, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce ma wannan shirkan, za su ce ba su san kuna yi ba. Ranar lahira ko ka ga Shehu in ya ci, zai ce maka ba ruwan shirki. Wawa ne yaron da ya faɗi cewa idan an je ranar alkiyama, wai idan an ce mishi ga aljanna ga Shehu in ya ci, sai ya ce ma mala'iku a'a, ya ba su sarakan aljanna, shi bayan so Shehu ya ishe shi. To in ba wawanci ba a cikin wannan magana, shi Shehu a lahira an ce maka zai yarda cewa ya san ka ne? Ko za ka mutu ba kai kana Ubi ba ko kana ina ne, ka ce a duniya Shehu muna girmama ka, zai ce ni ban san ce ka taba gani na ba, ka taba ganin shi ba. Saboda haka tun a duniya ka yi ƙoƙari ka bar irin wannan shirmen banza. In ka je lahira Shehu ba zai yarda ya san ka ba, ba ruwan shi, shi ma ta kansa yake yi. Idan dai abin da an kai halin da har annabawa irin su Annabi Adam, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Isa, kowa zai ce ta kansa yake yi a ranar alkiyama. To shi Shehu kuma a matsayin waye yake? Allah ya sa mu gane. Yasa Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama kuma, yakfuru bi shirkikum, za su kafirce ma shirkan da kuka yi. Wala yunabbiuka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kamar wanda ya san labarin. Allah shine ya san labarin alkiyama, to wa zai baka labari kamar Allah? To Allah ya faɗi maka cewa duk wanda ka kira a duniya, in an je lahira zai ce bai san kana yi. Ashe Allah bai ce zama mai gaskiya a wajenka tun yanzu ka ƙyale su ba. Gama Shehu addu'a mana, ka roƙi Allah ya gafarta mishi, ya fi alheri maimakon ka roƙe shi. Tayyib. Fa bayyana Allah ta'ala, kenan Allah ta'ala ya bayyana da cewa anna du'a'u man la yasma'u, lallai kiran wanda baya ji, wala ya tajibu, kuma baya amsa kiran mai kira, shirkun, shirka ne. Yakfuru bihi almad'u yawm alqiyama, wanda ka kiran ranar alkiyama zai kafirce ma kiran da kai, zai bijire ya ce bai san kana yi ba. Ai inkirhu, ma'ana zai yi musu, wa yu'adi, zai nuna adawa ga man fa'alahu, wanda ya aikata aikin, kama fi ayatul Ahqaf, kamar yadda yake a cikin ayan suratul Ahqaf. Allah ya ce wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tayar da mutane ranar alkiyama, waɗanda suka kira wasu mutane sun ƙyale Allah, to ranar alkiyama za su yi adawa da juna, da shi wanda aka kira da wanda ya kira, ranar alkiyama za su yi adawa. Domin duk wani shehun da ka kira shi a nan duniya, ka buƙaci ya biya maka buƙata ko ya taimake ka, in kun je lahira in ka ce ka kira shi zai ce "A'a, ba ni ba." Ko za ka mutu zai ce ba ni ba ne. Kuma ko ba komi kai ma a lafiyar hankalinka.
Idan kai kana rayuwa a jihar Nasarawa misali, ko kana rayuwa a Lafiya misali, shi Shehu tun shekaru aru aru ya rasu, kuma ba a Lafiya ba ne, ba ma a Najeriya ba ne, a ƙasansu ne, kuma an binne shi a wajen. Ya za a yi ranar alkiyama ka ce ka san shi ya yarda? Kuma sanin ka kai masa mummunan sani kake son ka danganta masa, kana son ka ja masa bala'i a gun Allah. Abinda Allah ya fi ƙi shi ne a ce an haɗa shi da wani, sai kai kuma a duniya ka yi shi bai sani ba, sai kuma kana son ka nuna a gaban Allah cewa a duniya ina kiran Shehu yana amsawa, yana biya mun buƙata. Shehu zai yarda? Abin da Allah ya fi ƙi shine shirka. Allah baya son a ce wani ya iya abin da yake yi, sai kai ka nuna ma Allah cewa Shehu ya iya abin da Allah yake yi, kuma kana son Shehu ya tabbatar a gaban Allah. Kaga alaman zai yiwu? Allah ya sa mu gane. Malam ya ce fa kullu mayyitin aw ga'ibin, duk wanda ya zama matacce ko wanda baya nan, la yasma'u wa la yastajib, baya ji kuma ba zai amsa ba ko ka kira shi, wala yanfa'u, ba wani amfani da zai maka, wala yadurru, kuma ba zai iya cutar da kai komai ba, kuma kai ma shaida ne, tunda dai ba za ka ce ka taba ganin gawa ba ko? To ranar da kaga gawon nan, kaga gawon ya iya motsi da hannu, kaga ya iya kifta idon shi. To wanda bai iya ko motsi da hannu ko kifta ido ko magana ba, wani taimako zai maka? Shi ma ta kan shi yake yi. Don ka ce ai bayan ya mutu an mayar masa da ransa, to an mayar da ran nasa sai ya damu da kai, zai damu da abin da yake tsakanin shi da Allah ne ko kai? Na ruwan shi da kai. Tayyib, malam ya ce wa sahaba radiyallahu anhum, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yardan Allah ta tabbata a gare su, la siyama ahli sawabi, musamman ma su na farko farkon, minhum, daga cikin su, kal khulafa'ur rashidin, kaman khalifofi shiryayyu, lam yunqal an ahadin minhum, ba a ciro ko daga mutum ɗaya daga cikin su ba, wala an ghairihim, balle daga wajen wani su, annahum anzalu hajatuhum bin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wata rana sun shiga damuwa sun kira Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya biya musu buƙata, ba da wafatihi, bayan rasuwansa, hatta fi awqatil jadab, har a lokacin da ake fari, kama wa qali Umar, kamar yadda ya faru ga Umar radiyallahu anhu, lamma kharaja, lokacin da ya fito, liyastasqi bin nas, tare da mutane don su je sallan roƙon ruwa, kharaja bil Abbas, sai ya kira Abbas dan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zo su tafi tare. Da suka tafi gun sallan roƙon ruwa, fa amara, sai Umar ya umurce shi an yastasqi, ya roƙi Allah ruwan sama, li'annahu hayyun, domin shi Abbas a lokacin ai rayayye ne, hadirun, kuma yana nan, yad'u rabbahu, yana kiran ubangijinsa. Falau jaza, ai kuwa da ya halalta, an yustasqa bi ahadin, a nemi wani shi ya sa Allah ya yi ruwa, ba da wafatihi, bayan rasuwan mutumin, lastasqa Umar, da Umar radiyallahu anhu ya bukaci, wasabiqun, da waɗannan manyan sahabban da suke tare da shi, al-awwalun, na farko farko, da sun ce ma Umar kawai me za mu je mu sha wahala, ga kabarin manzon Allah tare da mu a cikin garin Madina a masallacin mu, gashi kabarin sanin da ka wuce nan je ka shiga ɗakin Aisha akwai kabarin sa wajen, ai kawai sai mu je mu ce ya Rasulullah, muna kama kafan ka, ka sa Allah ya mana ruwa. Sai ba su yi haka ba. Kaga wannan babban hujja ne a bayyane da yake nuna cewa bayan mutum ya rasu ba a zuwa a bukaci ya sa Allah ya mutum, saboda a lokacin shi yana fama da lahiransa ne, ba damuwan shi ku ba ne. Idan ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kawo mishi ayyukan al'ummansa yana gani yana cikin kabari, to amma kuma ba a faɗi cewa al'umman suna roƙon shi Allah ya biya musu buƙata ba. Allah ya sa an fahimce ni. Kuma kamar yadda ya faɗi a wannan wurin ne, ba wani sahabin da ya taɓa shiga damuwa ya ce manzon Allah ka sa Allah ya mun kaza. Hadisin makaho, cewa wani mutum makaho ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ido na ya makance, ina son ka yi mun addu'a Allah ya buɗe min ido na. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi haƙuri haka Allah zai baka aljanna. Sai ya ce amma kuma ni ina son ka yi mun addu'a. Sai manzo ya ce je ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'a, Ka ce Allah ya karɓi addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam akan damuwarka. Allah ya sa mun fahimta. A lokacin kuma manzon Allah yana da rai, sai manzon Allah ya yi masa addu'a. Shi mutumin ya roƙi Allah ya amsa addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa, sai idon mutumin ya buɗe. To yanzu mutumin nan muna nufin mu ce ba ya kira Allah ba ne, ya kira manzon Allah ne. Abin da ya buƙata shine ya roƙi Allah. Manzo ya ce mishi ka roƙi Allah ya karɓi addu'a ta da nake maka. Allah ya sa an fahimce ni. Sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah, sai idon mutumin ya buɗe. A nan wa aka roƙa? An roƙi Allah, ba a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan labarin na Umar shine zai fito da wannan maganan a sarari, cewa da a ce zai yi bayan manzon alkai ko manzon Allah yana da rai, in ba shi a wajen sahabbai ba sa roƙon Allah, su ce Allah, su ce ya Rasulallah, ka sa Allah ya mana kaza. In yana kusa da su ne suke cewa ka roƙi Allah ya mana kaza. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wa bi hada, da wannan ne yazhar al-farqu bayna al-hayy wal mayyit, bambanci tsakanin rayayye da wanda ya rasu zai bayyana. Li'anna al-maqsud, domin manufa, min al-hayy, daga wajen rayayye, du'a'uhu, shine addu'an da ake buƙata ya kira Allah. Idza kana hadiran, idan mutumin yana nan. Fa innahum fil haqiqa, su haqiqani a nan, innama tawajjahu ila Allah bi talabi du'a, abin sani sun fuskanci Allah ne ta hanyar neman addu'a, mimman yad'uhu, daga wanda zai roki Allah, zai kira Allah, wa tadarru ilaihi, zai kaskantar da kai zuwa ga Allah. Wa hum kadhalika yad'una rabbahum, su ma kamar haka ne suke kiran ko roƙon ubangijinsu. Faman ta'adda al-mashru', wanda ya ƙetare abin da aka shar'anta a musulunci, ila ma la yushra, zuwa ga abin da ba a shar'anta ba, dalla, ya ɓata, wa dalla, kuma ya ɓatar. Falau kana du'a'ul mayyit, da a ce addu'a ko kiran mamaci, khairan, alheri ne, lakana sahaba ilaihi asbab, da sahabbai sun fi kowa rige zuwa gare shi, wa alai haras, da kuma sun fi kowa kwaɗayin sa, wa bihim alyak, da kuma ya fi dacewa da su, domin su ne suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an binne shi a inda suke. Wa bi haqqihi a'lam, kuma sun fi kowa sanin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aqwam, kuma sun fi zamowa da ƙarfi a kai. Faman tamassaka bi kitabillah, wanda ya riko da littafin Allah, na ja, ya tsira. Wa man tarakahu, wanda ya bar littafin Allah, wa atamada ala aqalihi, ya dogara kan hankalinsa, halaka, ya halaka. Wa billahi tawfiq. Allah ya taimake mu, ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa, ya yafe dukkan kurakuran mu, ya sa mana imani da yarda da shi a matsayinsa na Ubangiji shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Na'am, me wannan tambayar yake cewa